الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa, ina yi mana sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na wannan rana mai albarka, a kuma wannan masallaci Almasjidul Abyad, wanda yau muna 24 ga wannan wata na miladiya 2024, daidai da watan hijiriya Muharram, na zaton yawa sha nawa gare shi, 18 ga watan Muharram, shekara ta 1445 daidai, inda muke haɗuwa a wannan masallaci domin ci gaba da karanta wannan littafi mai suna Al'usul min Ilmin Usul na Fadilati Sheikh Muhammad ibn Salih ibn Muhammad Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Idan ban manta ba, karatun da ya gabata ba mu shiga cikin littafin kai tsaye ba, mun ɗan yi kale-kale na sanin wato makamar wannan ilimi na usulul fiqh. Muka ba da nubza tarihiyya, ma'ana ɗan takaitaccen biography, tarihin shi wannan ilimi da wanda suka assasa shi tun ƙarnul awwal har zuwa ƙarnul Thani alhijri, da kuma baya-bayan waɗannan ƙarnuna, irin himma da waɓasa da ƙoƙari da manyan malaman musulunci suka yi a wannan fanni na usulul fiqh. Sannan muka ambaci cewa wannan ilimi ilimi ne mai muhimmancin gaske, wanda galibi yanzu ba a bashi muhimmanci ƙwarai ba. Kawai muhimmantu da karatun ahkam, hukunce-hukuncen shari'a, kaza halat, kaza haram, kaza makaruhi, kaza mustahabbi da sauransu. To me baka kaza haram din ne? Me ka tabbatar da haramcin abu? Me ka tabbatar da halacci? Me ka tabbatar da makarhanci? Dole sai an dawo ma wannan ilimi. Muka yi bayanin cewa kuma duk wani ilimi da kake da shi a duniya, ilimin Alkur'ani mai girma shine mafi ɗaukaka a cikin ilimin muka. In Allah ya baka Alkur'ani, ya baka komai. To duk da wannan ɗaukaka ta ilimin Alkur'ani mai girma, to mai Alkur'ani ba zai wadatu da wannan ilimi ba, domin wannan ilimi zai ƙara mashi gishirin fahimta Alkur'ani mai girma. Zai san al'awamir wan nawahi na Alkur'ani mai girma, inda suka sa gaba. Shi idan haramci ya zo, wannan haramcin ya yake? Idan karhanci ya zo, wannan karhancin ya yake? Me an fahimtar cewar Allah kaza haram ne, wani irin haramci ne? To duk wannan ilimi shi yake kwakwance waɗannan masail. So kaga da wannan ne shi ma mai Alkur'ani mai girma ba zai wadatu da wannan ilimi ba. Dole ne ya tashi tsaye ya san ilimin usulul fiqh. Kamar yadda muka ambata, shi mai wannan ilimi na usulul fiqh yana dealing ne da al'adillar shari'a, dalilai na shari'a.
Wanda muka ce sun samu burbushi daga Alƙur'ani mai girma, dalilan Alƙur'ani mai girma, nassosa na Alƙur'ani, ayoyi na Alƙur'ani mai girma, musamman ma waɗanda suka yi magana akan alahkam, hukunce-hukuncen shari'a, da waɗanda suka yi magana akan mu'amalat, da waɗanda suka yi magana akan aƙida, wato inganta kaɗaita Allah ta'ala da bauta. Wannan ilimi shi zai koya ma mu'amala da al'adillatul qur'aniyya, dalilai na alƙur'ani, ina suka sa gaba, ina aya kaza ta cancanta a ɗora ta a matsayin kafa hujja da dalili, ina abba ta dace ba. To sannan da dalilai na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna kenan. Sunna kuma, kamar yadda kuka sani, malaman hadisi sun kasa ta gida kusan uku ko huɗu ma. Akwai sunna qauliya, akwai sunna fi'liya, akwai sunna taqririyya. Sunna wadda manzo Allah zai faɗa a magance, ya ba da umarni, ya ce ku yi kaza. Da sunnar manzo Allah sallam wadda ba a magance take ba, a ganin shi za a yi a jika, ya aikata a aikace, ita ma ta zama sunna, ta zama hadisi. Aikin manzo Allah sallam abun koyi ne. Da sunna ta manzo Allah sallam wadda manzo Allah sallam zai ga sahabbansa suna wani aiki, sai ya ƙyale su, bai ce komai ba, bai ce musu ku bari ba, bai ce ku ci gaba ba, ya ƙyale su suka ci gaba. Shi ma wannan ya zama hadisi kuma ya zama sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzo Allah sallallahu baya halatta ga haƙƙin shi an yaskuta ala batilin, kamar da malaman usul suka ce, ya yi shuru akan ɓanna yana gani ƙarara tana gudana. Ai ya faɗa a cikin wani hadisi, ko ba wai shi ba, matsayin shi, har kai ɗan al'umma shi ɗaya ɗaya kuma ma ya ba mu umarni, ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi. Duk wanda ya ga mummunan aiki yana gudana a cikin al'umma, to ya ƙoƙari ya gusar da aikin nan a hannun shi, da hannun shi, ma'ana ya hana yana da iko. Malaman hadisi suka ce wannan umarni na farko na manzo Allah sallam ya rataye ne akan masu mulki, domin su ɗaya yau ka hanawa kuma su sa a yi dole. To in baka da mulki ba, ka hita cikin wannan umarni. Manzo Allah ya ce fa in lam yastati fa bi lisani. Idan bai iya hanawa da ƙarfin mulkin shi, da ƙarfin abin da Allah ya bashi na dama, to nan malanta ta shigo, sai an ce ya hana da harshen shi, kamar ya yi wa'azi, ya yi nasiha, ya faɗakar, ya nasihantar a daina wannan aikin. Kaga nan sai malamai suka ce malamai sun shigo nan cikin wanda suka iya karanta aya da hadisi da maganganun malamai da ijma'i da ƙiyasi su yi nasiha. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kakkai tsammanin bai tsaya nan bai ce to ordinary person ya hita, wanda bai da ilimi shi ma bai hita ba game da faɗa da mugun aiki a cikin al'umma. Sai ce fa illam yastati fa bi qalbi. Idan duk baka iyawa a wancan mataki na farko da mataki na biyu, to sai kai amfani da zuciya, ka kyamaci abu, ka ji baƙin ciki ya taso ma, me yasa ake saba ma Ubangiji? Saboda duk baka da waccan dama ta ɗaya da ta biyu, to sai ka kyamaci abun, ka yi baƙin ciki, ka yi juyayi, ka tashi ka bar wajen da ake ɓannat, ya fi maka sauƙi. Saboda wani malami yana cewa kakka zauna inda ake yin ɓanna, sai bala'in ɓanna ya shafe ka. Sannan wani mawaƙi yake cewa wa sam'ika sun an sama'il khana fa indaka inda sama'il khana sharikun liqa'ilihi fantabe. Yace hata da jinka ka kiyaye shi daga sauraron yasassun maganganu, maganganu waɗanda ba su da Amfani, kamar waƙa, kiɗa da sauran duk abin da baya da amfani, ka kiyaye jin ka da gare shi. Sai ce fa innaka inda sama'il khana, domin kai a lokacin da kake jin waɗannan kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙen da garayoyi da sauransu, to sharikun liqa'ilihi fantabi, kana tarayya in alada ne, kana tarayya da mai wannan kiɗi da waƙa ɗin. In a zunubi ne, kana tarayya da shi a cikin zunubi. To shi yasa manzo Allah sallam a wajen al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ba a tuɓe ma kowa hula ba, har da mata. Duk wannan hadisi yana magana akan su ne, don man ra'a minkum munkar, malamai suka ce man harafi ce tadullu ala al-umum, tana nuna akan gaba ɗaya kowa da kowa, mata da maza, kowa ya shiga cikin umumin. Saboda haka yan uwa, wannan ilimi yana da matuƙar muhimmanci sosai. Duk abin da yake magana akan dalilai na shari'a da suka tuzgo a Alƙur'ani mai girma, suka tuzgo a sunnar Manzon Allah sallam, suka tuzgo a ƙiyasi, ijma'i, yana da kyau a ce musulmi ya tsaya musu kyakkyawan fahimta, domin ita kanta bautar Allah ɗin ba ta inganta sai da dalili, sai da hujja. Duk abin da ka aikata a cikin musulunci, to hujja yake buƙata. A tambaye ka, me yasa kake sallah? Ce saboda Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka. Me yasa kake azumi? Saboda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam. Me yasa kake kaza? Saboda kaza. Kaga kenan shi addini gaba ɗayan shi hujja yake so. Shi yasa a cikin addini babu wanda zai kai matsayin ba a tambaya ta hujja me yasa ya aikata kaza. Duk abin da ka aikata, in dai da sunan ibada ko da sunan addini ka yi shi, to ka yi matambaya ga wanda bai gane abin da kake aikatawa ba, dole ka yi mashi bayani. Haka sahabbai suke na manzo Allah sallallahu, da sun ga manzo Allah ya yi wani abu, ya Rasulullah, mun ga kai kaza, me an matsayin shi, me ya yake? Sai manzo Allah ya musu bayani. Amma mu yanzu a wannan zamani an cimma, wallahi musta'an, an cimma malaman da ba a iya tambaye su. Duk abin da suka faɗi Qur'ani ne, nasi. In ka fara tambayar su kana majalisin karatun su, wallahi to an yaye ka. Ce kai, wannan ya cika jayayya, ko ya cika rashin kunya, ko bai da ladabi, bai da mutunci, bai da da'a. Tambaya na zama rashin da'a. Ba Ubangiji ta'ala ba ne ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun? Umarni ma ne ku tambayi malamai, su ne ahlul dhikr, in ba ku sani ba. Allah ya samu dace. To yan uwa, gurguje mu shiga kai tsaye yau cikin muƙaddimin wannan littafi. A malam sai bi sahun sauran malamai, domin sunna ce ta masu ta'alifi, masu rubuce-rubuce, musamman rubuce-rubucen da suka shafi addinin musulunci. To ka'ida ne a wajen muƙaddimar su sai sun fara godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya ba su wannan dama, suka tsaya suka samu lokaci, suka yi amfani da ƙwaƙwalwarsu da iliminsu, suka rubuta wani abin da zai amfane su, ya amfani al'ummar musulmi. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Shi yasa suke godiya a kanta, domin ga wasu nan za ga wani Allah ya ba shi karatun, in yana tafiya ka ce karatu zuba ya kai, amma zauna ce ya rubuta ma wata 'yan risala muhtasara wadda kila iyakar ta girma haka, bai iya, saboda rubutu shi ma baiwa ne, baiwa ce rubutu. Ba don ilimi bai sa a yi rubutu, sanin salon rubutu daban ne ƙwarai da gaske. Shi yasa kun ga a tertiary institutions namu ake karantar da wani course da ake ce mai research methodology, ko wato hanyoyin da za a koya ma ɗalibi bincike na ilimi, bincike, academic research, bincike na ilimi. Wannan hanyoyin, duk wanda ya karatun zaure zalla, bai hita ya samu civilization na karatun jami'a ba ko karatun wasu tertiary, to bai iya research. Ko ya yi research ɗin, sai kaga akwai naƙasu ko lumbo'i ciki da yawa, saboda bai karanci ƙa'idodin bincike ba. To wannan kenan. To malam dai a farko Ya yi yabo da jinjina da godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, inda yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, sai fara da basmala, wadda farawa da bismillah a cikin kowane al'amari to shine cin nasara al'amarin. Akwai hadisi ingantacce wanda manzo Allah ce kullu amrin zibalin la yabda'u fihi bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar, a wata riwaya fa huwa aqta. Duk al'amari mai muhimmanci a cikin ibada, a cikin addini, a cikin mu'amala, a cikin komai ma, in dai ga musulmi ne, ban ce muku wani musulmi ba, to ba a fara da bismillah gare shi ba, to bai albarka, zai zama abtarin abu, bai da albarka. Wata ruwa an ce ko da ya albarka, albarka yankakka albarka ce. Shi yasa sunna ta magabata, in suka zo, in wa'azi za su yi, in karatu za su yi, in rubuce-rubuce za su yi, za su fara da bismillah don abin ya samu albarka daga Ubangiji. Ya samu duk aikin da aka yi ya fara samun albarka ga Allah, to shi ko wallahi sai ya samu karɓuwa ga al'umma. Duk aikin da bai samu kuma albarka da karɓuwa ba daga Allah, ba inda za ya, sai dai a yi hayaniya a tashi kawai. Shi yasa al'amarin yin abu don Allah yana da muhimmanci, shine kan komi. Duk ibadar da ta rasa an yi abu don Allah, shi wanda ya abu in ba don Allah ya ba, bai tasiri gare shi, ballantana wani ya tasirantu da shi. Shi a ka'ida ikhlasi shi a farko cikin ma sharuɗan karɓa ayyuka na ibada. Malamai sun ce ikhlasi ne farko, da an rasa shi babu. Shi yasa albarka abu a fara da sunan Allah, a roƙe shi ikhlasi, a roƙe shi karɓuwa daga shi, ya fara karɓa abu ya yarda da shi. In Allah ya yarda da kai, kakka yarda da, kakka damu da duk wanda bai yarda da kai. Wanda ka adawa da kai da wanda bai yarda da kai ba, sai ya dawo ya yarda da kai, saboda kai Allah ya yarda kai. Zai cusa masa da ƙarfi ya gano lalle kai mutumin kirki ne, ya zo ya bi ka dole. Ƙa'ida kenan. Kuma akwai misalai da yawa. Saboda haka sai ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahma mai jinƙai. Ya fara da bayan basmala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da jinjina su tabbata ga rabbul alamina, ubangijin kowa da komai. Don al'alam, yadda malamai suka fasara shi, musamman malaman tafsiri, sun ce fa kullu ma siwallahi alamun, duk abin da ba Allah ba sunan shi alam, a duniya, a lahira, a ko'ina. Duk abin da ba Allah ne ba to ya shiga cikin alamina. To shine malam ya godiya ga ubangijin kowa da kuma komai. Bayan ya yi wannan godiya, ya fara da sunan Allah, ya yi godiya da jinjina da yabo ga Allah mai girma da ɗaukaka, sai bibiyo aikin shi da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga iyakar bin hanyoyin karɓo aiki kenan. Sai ce wa salatu wassalam, tsira da aminci, ala nabina Muhammadin, su tabbata ga annabinmu wanda ake ce ma Muhammad, wanda wannan shine mafi shahara a cikin sunayen manzon sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya kira shi a cikin Alƙur'ani da wannan suna, wa in kana yana da sunaye da yawa. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, Muhammadu rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau, da sauransu, ga dai alamomi nan. So wannan suna shine babban alami ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da sunaye da yawa, Ahmad, Mahi da sauransu. Sunayen shi suna da yawa. Wanda yake so ya same su da yawa ya karanta littafin nan na al-Imam Tirmidhi wanda ake cewa Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi. Ya kwashe dukkanin rayuwar manzo Allah sallam da sifofinsa da suna, komai ya ambata a cikin shi. Wanda ya kai har gashi ya kididdige, ya ce farin gashin gemen annabi ƙwara kaza ne, gashin kanshi ƙwara kaza ne, kaza kaza ne. Za ka yi mamaki ina ya ka samu wannan, ina an ka samu wannan ilimi.
Wa zai iya tsaya ƙididdiga gashin manzo Allah? Ana samun irin wannan ilimin muka masu ya samu ga matan shi sahabbai, suna na Aisha, malamai mata sahabbai, da suna na Hafsa da sauransu, duk gare su ake rawaito irin waɗannan abubuwa. Sai ce wa ala alihi, tsira da aminci su tabbata kuma ga alayensa. In an ce alayensa, abinda ake nuhi family, entire family na manzo Allah sallallahu. Amma wannan zai shahi musulmi kawai daga cikinsu, ba zai shahi su Abu Lahab. Abu Lahab ɗan uwa ne, dangi ne na jini ga Annabi sallallahu, babban sama ne, baban shi ne, amma bai shiga cikin wannan saboda bai yi imani ba, bai musulunta ba, bai karɓi addinin Annabi Muhammad ba. Saboda haka duk sanda aka yi salati da tsira, aka yi ma Annabi sallallahu addu'a, to alayen gidan shi suna shiga. Wasu malamai sun ce alihi ana nuhin matayen shi, 'ya'yan shi sun shiga, jikokinsa sun shiga, danginsa uwaye musulmi sun shiga, ƙannansa sun shiga, duk wani mai relationship mai ƙarfi da manzo Allah sallallahu ya shiga cikin alihi. Su ne wanda Allah ya ce mashi wa anzir ashiratakal aqrabi, kai gargaɗi ga danginka, ‘yan uwanka na zumunta na jini makusanta. Su wannan su ne al'al. Akwai wani malami da ya rubuta suna da wannan unwani na littafi, ya ce Al'alu wal Ashab. Mujalladin ya yi girma na wannan littafin, ya sami suna Al'alu wal Ashab, su ɗaya kawo tarihinsu ƙwarai da gaske. Sai ce wa ashabihi, haka kuma Ubangiji Ta'ala ya daɗa tsira da aminci ga sahabban manzo Allah, tsira da aminci su tabbata gare shi. Amma waye sahabi? Wane ne ya amsa sunan sahabi? Malaman hadisi sun kawo ta'alifat muta'addida akan sahabi, amma wa khulasatul qawl dai shine sahabi wanda ya haɗu da manzo Allah sallam, yayi imani da manzo Allah sallam, ya karɓi addinin musulunci kenan. An gane ko? Sannan wa mata ala zalik, ya mutu akan imani da Allah da manzo Allah sallam, ya mutu akan musulunci. Suka ce walau takhallalat ar-ridda, ko da kuma sahabi ya taba fifa iya mai kuma baya kuma ya dawo. An gane magana ai? Ma'ana ko da ya yi ridda ya sake dawowa, kamar yadda Sayyidina Abubakar zamanin manzo Allah sallam da ya rasu, da manzo Allah sallam ya rasu, Abubakar ya karɓi jagoranci da khalifanci. Wasu suka ce a tunda Annabi ya rasu, ai mu shi muka ai addini ma ya mutu, mun daina. Suka yi ridda, suka bar musulunci. Sayyidina Abubakar ya kira taro na gaggawa, emergency meeting, da ahlul hill wal aqd, manyan sahabbai, shehannai na sahabbai, malaman hadisi, malaman qira'at Qur'ani, ya kikkira su huffaz, ya ce ku zo a zauna, ga abin da yake faruwa, me kuke gani, me an ra'ayinku ga mayaƙe su? Aka yi ta shawarwari dai, aka yi ta shawarwari. Wasu ce to in kun ce ku yaƙe su, za a ce kuna kashe 'yan uwanku musulmi. Ƙarshe dai shawara ta kai ga cewa a yaƙe su, a dawo da su cikin musulunci ko da da kaifin takobi. To da wannan ne malaman musulunci suka hukunta kisa kai tsaye ga murtaddi, tun daga Abubakar shi ya fara yaƙar su. Suka ce ana ba murtaddi yustatabu salasata ayyam, za a ba shi jinkirin kwana 3 ya tuba. In ya tuba, abinda ake ke so kenan. Idan bai tuba ba, sai su ce a kashe shi haddi kawai, darbatan bisayf, sai a cire kan shi kawai ta hanyar haddi. Me yasa? Sai a saddu zari'a, don kada a maida addini wasa. Shi addini shi ɗaya kai shiga babu hita, irin wata mota da aka ce shiga ba biya ko eh. To shi addini haka yake, in an shiga ba a hita, addinin musulunci. Amma in baka shigo ba, ba mai ma dole mu ce sai ka shiga, don Ubangiji Ta'ala ya ce la ikraha fi.
Din babu ainihin tilastawa ga addini na sai ka shigo, dole sai ka zama musulmi. A tsaya can, lakum dinukum waliyadin. Amma in ka kuskura ka shigo ka ce ka yi ridda, to musulunci bai ƙyale ka, hukuncin ka kisa ko ka dawo, saboda addini ba a wasa da shi, ba a wasa da shi. Shi yasa aka rufe ƙofa ta cewa a shiga a hita. Don ya zama a shiga a hita ya zama constitution ɗin Najeriya kenan ko, wanda ya ba da mi freedom of worship, yanci na bauta. In makullin ga kace yau shi Allahnka, ka hito kana da awa akan abota mai ga gwamnatin Najeriya, ga tsarin constitution na Najeriya, baka saba ma kowa ba, kuma dole a ƙyale ka, kana da yanci. Kaga wannan shirme kenan. Allah ta'ala bai halicce mu don haka ba. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sai in baka cikin aljanna wal insa, sai ka je kai abin da ka ga dama. Amma kai dai in dai kana cikin wannan jinsi biyu, to dole ka bauta ma Allah. To inda Allah ya kai ma ba ma dan adam da aljani yake jiran shi, komi bauta mai yake, komi bauta mai ba kai don baka bauta mai bai bakin ciki, saboda duk halittu masu motsi da sandararrun abubuwa duk bauta Allah su. Na ji alamun ya kawo aya: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha. Komi yana bauta Allah, yana tsarkake Ubangiji ta'ala da bauta. Sai dai ku mutane da aljannu ba ku gane yanayi da kaifiya da yadda suke bauta ma Allah ne. Za ka ji zakara yana ƙiƙiriki, ibada ce yake. Za ka ji wani dabba ta yi ihu, ta yi kuka, tasbihi ne take. Sai dai ku ba ku gane ba ne. Sai wasu specific dabbobi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a guje ma abin nan nasu, kamar jaki da hikul himar da sauransu. To wannan shine. Sai mala ya ce wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, dukkanin su gaba ɗaya sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan su ne sahabbai wanda suka taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da shi, suka mutu akan imani da shi, kuma ba su yi ridda ba. Su ake ce masahabbai. Shi yasa malaman hadisi suka cewa cikin ta'arifin sahabi ba, wato ba a lazimta cewa ishtiratul luqya, wato a sharɗanta cewa da ka haɗu da annabi ka zama sahabi. A'a, to Abu Lahab ya zama, ya haɗu da shi, bai zama sahabi. Utba bin Rabi'a ya haɗu da shi, ya mutu akan kafirci, ba sahabi ba ne ba. Baka taɓa ganin yana aka kawo tarihin Abu Lahab ba an ka ce yayi wani abun ƙwarai, sai dai a kawo shi akan yayin munana, ba sahabi ba ne. Dole sai an mutu akan imani. Mala ya ce hadha al-fannu alladhi huwa usul al-fiqh. Wannan fanni na wannan ilimi da ake ce ma aka raɗa wa suna da usulul fiqh, aka haɗa kalma biyu a matsayin guda, aka ce usul al-fiqh. To wannan kalma ya ce kama sayati insha Allah ta'ala fi ta'rifihi, kamar yadda zai zo a wajen bayani faɗaɗe game da shi. Fannun hamun jiddan, ko ba shi ba ne muka karatu? A kai ba shi ba ne. Lalle mun shiga cikin wani abu daban. Ba ma muƙaddiman malam bace mun ka fara. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Ita ce tashi. Godiya ta tabbata ga Allah, muna godiya gare shi, muna neman taimakon shi. Wa na'udhu billah min shururi anfusina, muna neman tsari ga Allah daga mafi sharri, daga sharrukan kawunan. Domin kowace rayuwa tana da sharri, duk asalin rayuwa tana da sharri, tana da alkhairi, sai dai ana son alkhairin ta ne ya rinjayi sharrinta. To shi yasa koyaushe ake son musulmi ya roƙi Allah ya kare shi daga sharrin bin son zuciyar shi, domin galibinmu duk muna bin son zuciyarmu ne a cikin al'amuran addini, a cikin al'amuran mu'amala, a cikin al'amuran aikinmu na gwamnati, a cikin al'amuran kasuwancinmu, duk son zuciya ya yawa ciki, ko ba haka ba ne? Haka ne.
To shi yasa ka nemi tsari daga sharrin zuciyarka, sharrin kanka kai karan kanka. Ya Annabi Yusuf yana cewa ma ubarri'u nafsi ko inna nafsa la'ammaratun bisu. Ita rayuwa haka take, Allah ya jarabe ta, in mai ita bai yi hankali da ita ba za ta hallaka shi. In ka biye mason zuciya ka wuta, domin ita rayuwa zuciya mai ƙoƙarin umarni ce da a dai saba ma Allah, a hole, a ji daɗi, a yi kaza, a yi kaza. Ƙalla ma za a ga zuciyar mutum tana umarta shi da alkhairi, ‘yan kaɗan daga cikin al'umma ne. Shi yasa sharrukan kawuna suna da muhimmanci, mu dinga roƙon Allah ya kare mu daga bin son zuciyar mu. Wa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa anil hawa. Duk wanda ya ji tsoron wato girman ubangijin shi, matsayin Allah ko tsayuwa gaban ubangijin shi, ya hana zuciyar shi bin abin da take so, to kaga sai an kawo mai aljanna kusa, an ga ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. Aikin kana ganin ne kamar mai sauƙi ne, baya da sauƙi. Wa nahan nafsa ɗin nan baya da sauƙi, illa man rahima rabbi, can an kace sai wanda Allah ta'ala yake so da rahama, ya nufe shi da rahama, sai ya kare shi daga irin wannan abubuwa. Kuma inda za a gane wannan, za a ga wasu annabawa Allah ta'ala yana ɗan kwaɓarsu, saboda dole tun da 'yan adam ne ko sai aka ta faru da su na son zuciya. To amma sai Allah ya kare su, wasu kuma ismarsu, ismar da Allah ya ba su ya kare su. Tunda mu ɗauki misali guda, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da ya yi abun da kyakkyawan manufa, a lokacin da ya tara a sharafa Quraysh, manya-manya gingima-gingiman masu mulki na Qurayshawa a lokacin farkon musulunci, manzo Allah na son ya ciwo kansu. In ya ciwo kansu, talakawan Makka da na gehen su duk an gama da su, bi za su. Ya tara su yana musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga musulunci. Aka samu wani makaho ya zo yana hayaniya, duk da ba hayaniya ba ce, yana ƙoƙarin ya shiryu za a cewa, amma dai yana ɗaga murya, ai hayaniya ce, tashwishi ne. Yana cewa ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, allimni mimma allamaka, ya Muhammad, allimni mimma allamaka Allah. Yana so ya ɗauki manzo Allah sallam, yana so ya ɗauki hankalin wa'annan, shi kuma yana ɗauka hankalin manzo Allah sallam. Sai manzo Allah wannan abin ya dame shi, ya ga mi ba zai dan shi har yana so ne, wa'anda ba su so ba. Akwai bambanci. Duk wanda ya zo yana son shari'a zai shiru, su ko wa'anda kwaɗa da adawa suke yi da abu, don haka bari a fara ciwo kansu. Kaga wannan kyakkyawan manufa ce, amma Allah ya ɗauki abu a matsayin mai kuskure. Aka yi manzo Allah faɗa cikin suratul A'ma: abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna. Zargi ya shigo cewa amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Sallati kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara. Kaga wannan ayoyi siyakin su na farko tambihi ne da faɗakarwa da faɗa kaikaice ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zargi inda ya shigo, amma man istagna, kai ka tara manya manya masu kuɗi wanda suka wadatu, zuwa gare su kake karkata, ka ƙyale wanda ya zo ya shiru. To duk da haka kuma wannan kwaɗayin da manzo Allah sallam yake da shi na su shiru su manya-manyan mutanen akabiran mujrimi hadin bai samu ba, aka wace baran-baran, ba su yi imani ba. Wannan makahon da shi ya zo ya gaskata. Shi yasa manzo Allah sallam duk sadda wannan makaho ya zo ya shigo majalisin manzo Allah sallam, sai manzo Allah ya miƙe tsaye ce marhaban mimman atabani fihi rabbi. Yana lale marhaban, barka da zuwa ga wanda Ubangiji na ya zarge ni akan shi, zo ka zauna. Sai zaunar da shi wuri maɗaukaki.
To kaga wannan kenan, wai annabawa kenan masu isma, masu kariya daga Allah. Na gare ka yanzu malamanmu in ka ƙirga su ma, har malamanmu na soro na zaure, za ga duk wanda mai babban riga da ka zuwa karatu da wanda bai da zarahi ana zuwa karatu, wanda ka ba da sadaka kullum sai an yi bayan shi muhimmanci. Mu mai karatun zauren mun gani, komi kai yau sako inda Alhaji wani ya zo, to sai an mai karatu. Kaga amma minista ga kenan ko ƙwarai da gaske. To haka malamanmu na islamiyya yanzu ma wanga abin na son ya shiga shi ba. Za ga kawai malamin islamiyya ya kulla alaka da uwayen yaran ajin shi saboda ya dinga samun ya wata walfiya. To sai ga yaransu suna samun kulawa da tabarin kyalewa kan wasu laifuka akan wanda ba alaka da su. Kaga duk shi ma wannan amma minista ga kenan. Duk kuma ana samun irin wannan. So shi yasa ita rayuwa tana da sharri, tana da sharri ita rayuwa. Dole ta zama cewa ka roƙi Allah ya kare ka daga sharrin ranka. Kana nan da zuciya tana cikin jikinka, amma maƙiyarka ce, sai ka tankwasa ta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inna fil jasadi mudghah. A cikin jikinmu akwai wata tsoka, in ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru, ya yi kyau. Me yake nuni da wannan? In ta gyaru dukkanin jiki ya yi kyau, ma'ana da zuciyarka ta gyaru za ka zama mutumin kirki, mai mutunta mutane, mai mu'amala mai kyau, mai taimako, mai kaza, mai kaza. Amma wa idza fasadat, idan zuciyar ta samu matsala ta lalace, ba abin da a cikinta sai shashanci, sai sharholiya, sai mi, za a ga dukkan jiki ya ɓaci. Ma'ana ba za ka zama mutumin kirki. Allah ya kare mu. To shine min shururi anfusina ne wa min sayyiati a'malina. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin ayyukan mu da za su afkar da mu cikin hushinka da azabarka. Mai yahdi Allah fala mudilla la. Duk wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi, ba wanda ya sai batar da shi. Shari'a ta Allah ce. Shi yasa ya kaga shi Allah shi ka ɗauka shari'a ya jefa ta cikin zuciyar mai son ya shirya. To da shari'a ta mallakan wani ce, ai da an samu matsala. Da irin wannan dama ta yahdi mai ya sha wa yudillu mai ya sha hannun mutane take, da an samu matsala. To hannun Allah take, ya shiryar da kai bisa ga son shi, ya batar da kai bisa ga adalcin shi. Adalcin shi na ya ba da ma inna hadainahu sabila imma shakiran wa hadainahu najdain da sauransu. To kaga in ka bace bisa ga adalci, an ka da kai don an haska ba abin da aka mamma ba a ma bayanin cewa. In kuma ka shiga muwafaka ce ta Allah ya datar da kai, sai ka ci gaba da cewa alhamdulillah alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Saboda haka shari'a ta Allah ce. Da shari'a hannun wani take, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai babban ba Abu Talib ya cika ba da imani ba. Ya yi iyayen shi ya ce ya amina, ka faɗi wannan kalma in zaman ma lauya gobe alƙiyama gaban Allah. Sai ya kalli su Abu Lahab, suwa suwa suwa, sai su ce to an sha addinin yara ka bar na uwayenka. Kana kai yanzu kana kyamar addinin kakanka Abdul Muttalib, kana kyamar ka mutu akan shi. Sai ya juya ya kalli Annabi Muhammad, sai ya dona kai. Ƙarshe dai suka matsa mashi, ɗan uwan shi ya ce kai Muhammadu ya haƙuri, na yadda in mutu akan addinin iyaye da kakanni. Menene addinin iyaye da kakanni a wannan lokacin? Ibadatul asnam, bautar gumaka ya cika a kanta. Manzo Allah an ce yayi kuka, yayi bakin ciki game da wannan, saboda duk cikin babbaye ne Abu Talib ya fi taimakon shi da kowa tun yana yaro, yake koya mashi kasuwanci, yake da yana Sham, Syria, ina ina, yana koya mashi kasuwanci. Da aka zo ya fara da'awa kuma, in an zo a cutar da shi, shi ke karewa. Ya ba shi dama ya ce shiga lungu-lungu ko ina ka yi wa'azi, ba wanda ya isa ya taɓa ka, duk wanda ya taɓa ka za mu taɓa shi. Yasa ya bakin cikin rasuwa ta yi yana mushriki. Da Allah ya fahimci ran shi ya ɓaci, Sai Allah ya saukar da wahayi mai sanya ya mashi: innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Ka ƙyale shi kawai. Shi yasa shari'a muwafaqa ce daga Allah. Sai ce wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida da ba da tabbacin babu abun kadaitawa da ibada da bauta ta gaskiya sai Allah. Kaga wannan kalmar shahada kenan, ka kore duk wani abun da ake bauta ba Allah ba, ƙarshe ka ce illallah, sai Allah. Malamai suka ce kalmar shahada da musulmai za su yi mata kyakkyawan fahimta, ba a samun mai saba Allah. Me yasa? Saboda lokacin da mutum ya furta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to yana fassara kanshi ne la ilaha illallah ɗin nan banyan komai sai abin da Allah ya ce. Muhammadu Rasulullah ita kuma malamai suka takaita fasara, suka ce abin da take nuni, musulmi ba zai yi wani aiki a cikin addini ba sai irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi take nuni kawai. Yanzu wannan kalma da muke furtawa kullum, wani la ilaha illallah yake faɗa, Muhammadu Rasulullah, amma yana ƙara nisanta daga Ubangiji, yana ƙara nisanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata hana shi bid'a ce ba, bata hana shi zaluncin shi ba, bata hana shi duk miyagun ɗabi'un shi ba. Wannan sai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta amfane shi? Kaga bata amfane shi ba. Rashin sanin hakikanin ta shi ya jefa mu cikin shirka, ya jefa mu cikin bid'a. Mu ɗauki misali, yan uwa, littafin nan ƙarami wanda ake ce ƙawa'idi, kowa ya san shi, wanda har gobe malaman musulunci suna ƙalubalanta a gano wanda ya rubuta shi, ba a gano ba, bai da sunan malami. Wasu malaman su yi tawili su ce kai, wani bawan Allah ne mai ikhlasi wanda bai son ya rubuta sunan shi don a ga waye yi shi, kawai ya yi shi ya watsa a duniya kuma ya samu karbuwa. Tawili da suka yi mai kenan. To duk da akwai kurakurai ciki na aƙida da sauransu, to amma a tsakiyar shi ya yi bayanin ma'anar kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mai kyau. Ƙarshe kuma ya yi hukunci, ya ce duk wanda bai san ma'anar la ilaha illallah ba, abinda ta kunsa, hukunce hukuncenta, fa salatuhu batila, sallar shi ma babu ta, ta lalace, ba a karɓar, la tuqbalu shahadatu, sai da sama a kotu a cikin kuma al'umma ba a karɓa. Sannan kuma ya ce me? Ba a cin yankan shi ma. To Allah, yanzu tare musulmi mutum da mai san la ilaha illallah hakikaninta da muqtadaha da abin da ta kunsa, kaga akwai jan aiki a gaban. Saboda haka sai mu tashi tsaye, yan uwa, mai karatu. Sai ce me kuma? Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma yana ƙara ba da shaida cikakka tabbaci lalle shi Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata gare shi, babban matsayin shi, babban mukamin shi a duniya, wanda ya fi jin shi, ya fi son shi da kowane, shine bawa Allah ne kuma manzan Allah ne. Da wannan ne malaman Ahlus sunna suke cewa duk wani kirari da yabawa, za mu tsaya mana, duk wani kirari da za ka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani jinjina da yabo za ka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to in ka ce mai Abdullahi wa rasuluhu, ka kare. Duk wani abu da za ka mai bai kai wannan ba. Shi yasa a hadisin Bukhari da Imam Muslim, da wani ya zo yana kima Annabi kirari, yana kammama shi, sai ce: la tutruni kama atrat an-nasara al-masih ibn Maryam. Idan har za ku man kirari da jinjina, fa qulu Abdullahi rasul, ya ishe ni. Amma yanzu in ka hana kace ba a yabon manzo Allah, yanzu ga yabon nan ma ya an samar da ci baya a cikin sa, har da kiɗa da gara duk ana yi da mai yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuskure ne. Malai ce sallallahu alaihi, tsira da aminci su tabbata gare shi, wa ala alihi, da alayensa, wa ashabihi, da sahabbansa, wa man tabi'ahum, nan mun ka shigo, bi ihsanin ila yawmiddin, da wayanda suka bi tafarkin manzo Allah sallallahu, suka bi tafarkin sahabban manzo Allah sallallahu Dinan wa khulqan wa sulukan, sun kabi wannan tafarki na manzo Allah sallam, to su ma tsira da aminci ya tabbata a kansu har zuwa tashin alkiyama. Ita ce ila yawmiddin, wanda yawmiddin ɗaya ce daga cikin sunayen ranar alkiyama. Wa sallama tasliman, ya Allah ka da tsira da aminci akan duk waɗanda muka ambata tun daga manzo Allah har sahabbai har wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Lokaci yayi, na ji ana taimakon alat, muna ya tsaya ne, mun ka taho sai mu tashi amma ba'ad ko mu tsaya nan ko. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji ta Allah ya mana muwafaka da lada da aiki, wanda kuma muka kuskure a wajen bayani, Allah ya shafe shi a cikin zukatanmu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.